Alaikum. Yan uwa, ga analysis akan Rarara.
Abinda za ku fahimta cikin maganganun da Rarara ke yi.
Yana ba gwamnatinmu umarnin yana ba ta ko kwana 20 idan ba ta saki Bazoum ba ko ta maido lokacin wa'adin da za a maido mulki.
Ku bar shi waƙoƙin.
Ai magana dama akwai ta.
To yan uwa, ku saurari wannan bidiyon har ƙarshe don mu gane menene yake faruwa.
Eh to alhamdulillah, dan uwa, kamar yadda ka tambaye ni dangane da maganar da Kahutu Rarara ya hito yayi zuwa ga shugaban ƙasarmu ko ƙasarmu, zan cewa ni ina da fahimtar cewa Rara sa shi ne akai, kuma 'yan siyasan mu waɗanda ba su son wanga mulki, waɗanda ga haɗa da ƙasarmu, su suka sa shi wannan. Dan magana shi ta farko wannan ba mu iya cewa ba tashi bace, tashi ce. Lokacin da ya maganar nan sun ka fahimci cewa mun yi mishi ca'in nan, to a lokacin suka hito suka sa mishi wannan cikin kunnen, cikin bakin shi, dan shi to shi faɗi wannan magana. To mu an fitina kuke so, mu muna da Allah, Allah ya ishe mu da ku duka. Kun gani dai cin amanar da kun kai cikin ƙasar mu ta Nijar. Allah ka ƙarshen cin amanar na, ya kamata ku shafa mu kanku lafiya, ku bar mu da zaɓin da Allah ya yi muna, sai Baba Cani.
Abinda za ku fahimta cikin maganganun da Rarara ke yi, ya ce ya ba da kwana 20 shugaban ƙasarmu ya fito ya ba da wa'adin da za a yi zaɓe, kar wa'adin ya fice wata 6. Inda za ku yi la'akari da shi, ECOWAS sun ƙara wata 6 na cewa AES su je su yi nazari in suna so su dawo cikin ECOWAS. Kenan shi sai a yi amfani da shi ya nuna ma al'ummar Nijar cewa shi ya isa ko kuma shi yana da ƙarfin da zai sa ƴan Nijar mu yi abin da ba mu so ko abin da ba mu buƙata. To Rarara, muna so ka je ka faɗa ma ƴan ECOWAS ko ka je ka faɗa ma wannan tsohon alakwankwankin naka mai gidanka Tinubu, ka nuna mai da cewa bai isa ya zaɓa ma ƴan Nijar abin da za mu yi ba. Ƙasanmu ƙasanmu ce. In muna son Tani, in ba mu son Tani, babu ruwanka kuma babu ruwan shi shi Tinubu.
Magana Rarara, magana shi ta farko ya yi ta ne bisa ga ra'ayin shi. Siyasa wani mutum ba zai gane me yake nihi, amma magana shi wagga da yi ta ƙarshen ga inda yake cewa ya ba da kwana 20 ko a maido Bazoum ko ya hito ya yi waƙa. Ai magana dama akwai ta. Magana ce a rubuce. Kun san lokacin da CEDEAO take ma Nijar barazana, suna cewa ko a maido Bazoum ko a maido shi da ƙarfin soji. To ita ce magana. Ita ce kuma yanzu ake yi amfani da Rarara kuma saboda ya tura ma 'yan Bazoum, 'yan siyasan Bazoum da cewa a'a, magana ta da arewa a kai ta tana nan. Wani sabon salo ne an ka kamata 'yan Nijar su gane.
Ya Eh, wannan magana da Rara ta biyu, ina so in gaya muku da cewa Rara aiko shi ne aka yi. Ya yi magana shi ta farko, 'yan Nijar sun yi mai aca, yanzu sai aka ga hanya. Lalaku 'yan siyasa namu na Nijar da lalaku 'yan siyasa na Najeriya da sai dai yawo da Faransa suka haɗa kai, sai aka dawo da Rara akan wannan maganar. Yanzu me ake yi? Kun san sai da yawo yanzu Tinubu cikin deuxième mandat yake. Ba a taɓa yi ba a tarihin sai da yawo, ba a taɓa deuxième mandat ba. Kuma sai aka zo aka ba AES 6 mois na négociation. Duka magana ɗaya ce. Wato wannan an yi unhwani da Tinubu ne akan deuxième mandat kenan tashi da wagganihin da kuka ana yi na ɗaukar sojojin Faransa a kai su Najeriya. Duka magana ɗaya ce. 6 mois kin da aka ba su, ana son kahin 6 mois kin su gurin su ya cika. Shi yasa yanzu aka sake dawowa, suwa Rara ya ji wata magana, suwa an yi tare da shi, suwa an aiko shi a kanta. Ya zo ya yi wannan magana ɗin wadda kahin 6 mois a ce ai Rara kunji kunji, ai Rara ya yi maganan nan. To kun ji magana, kun ji muharin magana waɗannan da kuka ji magana da Rara ya aiko shi na sai dai yawo suka yi.
Ni na yi tunanin bindigogi zai cewa zai ɗaukowa ya zo cikin wannan kwana 20 ƙin, in ya huce ya zo ya kashe Cani ya maido da Bazoum saman mulki. Na yi tunanin haka nan zai cewa wai sai ce zai yi waƙa 20. To ko gaya ma Rarara, ku gaya ma wannan ɗan akuyan. Uwar da ta aiko shi ECOWAS, ECOWAS ta aiko shi da Tinubu su suka aiko shi, wannan tabbas ne. Da su da France da America, wagga kuditar da aka yi ta Allah ce, ba ta tsaya ba. Ba wanda ya kawo ƙarshen ta, Allah kaɗai zai iya kawo ƙarshen ta. Don haka ni na da saƙona. Wanga saƙon ina fatan jama'a ku tura mana shi saboda su gani.
To al'ummar mu, abin da kuka so mu sani, muke son ku sani shine wannan sako ne daga abin da ya fito daga 'yan siyasan ƙasarmu da 'yan siyasan Najeriya da kuma manyan su da wato cewa ECOWAS. To ku sani ECOWAS, 'yan siyasa, saƙon ku ya zo, amma kuma mu saƙon da muke so mu maida muku shine, to ku sani fa CNSP kafin Allah ce, CNSP Allah ya kawo ta.
Kuma CNSP Allah ya kawo ta saboda ta yi ma ƙasa aiki, kuma tana nan ga yi ma ƙasa aiki. Wallahi ku yi da borinku, ku yi da borinku, wallahi ku yi da borinku sai kun bar CNSP inda take. Vive le Niger et vive la CNSP.
Haka ne, Rarara, mun gano ka. Aiko ka aka yi, ECOWAS ta aiko ka, Tinubu ya aiko ka. Mun san da cewa ECOWAS tana hannun Tinubu, Tinubu yana hannun Faransa, kai kuma kare Rarara kana hannun Tinubu, shi yasa ka kake wannan magana. Tare da haɗin baki 'yan siyasa namu na Niger wanda suna nan sun ɓoye a cikin Nigeria ko kuma a cikin Niger, wanda ake so a tado mana tarzoma. Mun gaya muku 'yan uwa, cikin strategy da za a ɓata mana tahiya, a yi mana ta'addanci, to alhamdulillah sojawan mu sun kare duka ta'addanci. A tado kuma na biyu shine kabilanci, alhamdulillah babu shi. Na uku shine za a yi aiki da 'yan siyasa don su hito su riƙa koke-koke suna cewa dole ne a sa zaɓe demokarasiya. Ku gane ku waye. Duka wannan wasan mu san yadda muka yi muka ture shi. Mu ci gaba da addu'a, Allah ya kama ma General Tchiani da CNSP, Allah ya kama ma ƙasar mu Niger don mu samu 'yancin kanmu mu ci gaba kuma.